بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, وكل مهدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. بارك. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marici na Laraba, 13 ga watan Shawwal a shekara ta 1447 hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da shekara ta wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Umdatul Ahkam daga masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke Ƙofar Wambai a birnin Kano. A yau muke dawowa hutu na azumi, da fatan Allah ya sa mun dawo a sa'a. Duk ibadar da muka gabatar Allah ya karɓa mana. Kurakuran mu Allah ya yafe mana. Allah madaukakin sarki ya ba mu rayuwa mai albarka. In ba manta ba, kafin mu tafi hutu muna karatu cikin Kitabul Buyu, inda mun tike da ƙarshen babu salam. Da aka musulunci ya yadda da sharaɗi. Sharaɗi shine wata ƙa'ida da mutane za su sa wa kansu, matuƙar bata ci karo da abin da Allah ya faɗa ba ko abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, to dole ne su cika wa junansu wannan sharaɗi kuma su kiyaye wa junansu wannan ƙa'ida. Da haka shi yasa Sheikh Bassam ya ce wal aslu fi shuru'i as-sihha. Asalin sharaɗi shine inganci. Waltizamu haliman shuriqat alaihi. Kuma duk wanda aka sharɗanta masa wani sharaɗi, matuƙar sharaɗin bai saba wa Allah ko manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kuma ya yadda, to dole ne ya cika wannan sharaɗi. Liqaulihi sallallahu alaihi akan sharuɗan junansu. In na kafa maka sharaɗi ka yadda, muka ƙulla wata hulɗa, to dole ka cika mun wannan sharaɗin. Wannan yana daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi ɗan uwansa. Sai manzo Allah ya ce illa shartan ahalla haraman, sai dai sharaɗin da ya halatta haram, wannan ba a cika shi. Duk mutumin da ya kafa maka wani sharaɗi ka yadda, sai ta bayyana gare ka wannan sharaɗin in ka cika to ka halatta wani haramun ɗin da Allah ya haramta ko manzo Allah ya haramta, to sai ka warware wannan sharaɗin, domin sawun giwa ya take na raƙumi. Bin to dole ne a yi me a cika. An gane ko? To da haka a bai'u, ma'ana cinikayya, akwai sharuɗa da suke giftawa tsakanin masu ciniki. Wani ya ce zan siyar maka da kayana amma da sharaɗin kaza da kaza da kaza, ya gindaya wasu sharuɗa. Idan ka ji ka gani ka yadda, matuƙar ba su saɓa wa littafin Allah da sunnar manzo Allah ba, to dole ne ka cika wannan sharaɗin. Zan siyar maka da mota amma sai na hau ta kai ni Lagos, a Lagos zaka karɓa amma a Kano za mu yi cinikin. Sai ka yadda, shikenan. An gane ko? Zan baka gida na haya amma da sharaɗi babu saukan bako. Sai ka yadda, shikenan, ba za ka saukan masa bako a gidansa ba. Ko kuma zan baka haya shago a kasuwa amma ba za ka siyar da kaza da kaza ba, ya faɗi nau'in kayan kasuwancin da baya so a siyar masa a shagonsa. Kila in an zo garin siyarwar za a yi masa wannan sharaɗi. Ina fata an gane. Da makamantan ire-iren waɗannan. Da haka a babin ciniki sau da dama sharuɗa sukan gifta tsakanin masu siye da masu siyarwa. Babu laifi in an cika waɗannan sharuɗa, matuƙar ba su saɓa wa littafin Allah da sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To ire-iren waɗannan sharuɗa su ne za mu karanta a hadisai don mu daɗa wayewa cikin hulɗarmu da mu'amalar mu ta siye da siyarwa. An yi wa Aisha aikace-aikace, ita kuma Aisha tana kyautata mata, amma asali baiwa ce ta wasu mutanen Madina. To shikenan, saboda sabon da suka yi da Nana Aisha, wata rana kawai sai ta shigo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita Barira kenan. Faqala, sai ta ce katabtu ahli ala tis'i awaqi, na yi yarjejeniyar fansa da iyayen ɗaki na kan cewa zan biya su auqiya 9. Auqiya wani nau'i ne na kuɗi. An gane ko? Kamar ka ce kwabo.
Ko taro ko sisi ko aho, kaga nau'i ne na me? Kuɗi. Ko silai ko naira nau'i ne na kuɗi. To irin wannan nau'i na kuɗi da ake ce da shi auƙiya, iyayen ɗakin Barira, ma'ana wanda suka mallake ta, su suke mallakarta, sai suka ce idan kika ba mu auƙiya 9 kin zama ƴa. Wannan yana daga cikin hanyar da ake bi a ƴanta bawa. Idan kaga dama sati sati ne, wata wata ne, shekara shekara ne, har dai ya biya. Manzala kuma ya ce almukatabu abdun ma baqiya alaihi dirham. Shi bawa yana nan a matsayin bawa ko mun yawan kuɗin da ya biya, in dai da ragowar daidai da silai ɗaya, ya za ce ka zai kai ka. Wannan yake nuna maka bauta bala'i ce. Shi yasa musulunci ya zo da dabaru da yawa na ‘yanta bayi. Da yawan laifuffukan da za ka yi wa Allah sai ce ka ‘yanta bawa. Da yawan ayyukan da za ka yi na bajinta don ka shiga aljanna, daga ciki Allah sai ce ‘yanta bawa. Falakta hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba fakku raqaba. An gane ko? To haka nan idan mutum yayi kisan kai, daga cikin kafarar da zai bayar akwai ‘yantawa. Idan mutum yayi rantsuwa, daga cikin kafarar rantsuwa akwai ‘yantawa. Idan mutum yayi zihari, daga cikin kafarar zihari akwai ‘yantawa. Duk hanyoyi ne duk dai dan a ‘yanta bayi su samu cikakken ‘yanci na kankin kansu don su bautawa. Fansa kuɗin da za su rinka bayarwa don su fanshi kansu. Fakatibuhum in alimtum fihim khairan. Ku ɗora musu fansa su ba ku wani kuɗi don su ‘yantu in kun san akwai alheri a tare da su. Bawanka ne ka sani mutumin kirki ne, bai da wani illa. To shari'ar musulunci ba cuta ba cutarwa, ba a ce dole ka ‘yanta shi ba. In kaga ba za ka ‘yanta shi ba, to amma ɗora masa wasu kuɗi mana ya baka in ya so ka sallame shi. To amma idan ka san ɗan iska ne bawa, ɗan ganye ne, ɗan DJ ne, ɗan sara suka ne, yana bawa ma bai natsu ba, to ta yaya za ka sake shi a cikin mutane? Ai kamar ka zo ka saki zaki ne a cikin gari, ko ba haka ba? To in kasancewa ba mutumin arziki ba ne, ba a so ka yanta shi, gwanda ka ci gaba da ɗaurewa mutane shi, kana kulan musu da shi. To da haka ita wannan Barira mutuniyar kirki ce. Sai masu ita suka ce to mun ɗora miki fansa, zaki ba mu aukiya 9 fi kulli amin uqiya, duk shekara ɗaya ki ba mu aukiya ɗaya. Kaga shekara nawa za ta yi kenan? Shekara 9. Barira ta ce da Aisha fa a'inini, to ki taimaka min. Da haka yana daga cikin inda ya halatta mutum ya nemi taimako in shi bawa ne aka ɗora masa fansa, ya je ya yi mai, ya nemi taimako a taimaka masa ya biya don ya ‘yantu. Domin abin da Barira ta yi a nan, inda laifi ne Aisha za ta hana ta, ya za ki zo ki bara saboda an ɗora miki fansa, kin zubar da mutuncin kanki. A'a, wannan yana daga cikin wajen da ya halatta mutum ya nemi taimako. Aisha ma ta ɗaga magana ta gaya wa Annabi, da a ce laifi ne, ko da Aisha ba ta yi faɗa ba, Annabi zai yi me? Zai yi faɗa. Saboda shi yana daga cikin wanda an yi ba daidai ba. Ya amuruhum bil ma'ruf wa yanhahum anil munkar. In dai yaga an bar wani abu da ya kamata a yi mai kyau, manzo Allah sai yayi magana. In kuma yaga an yi wani mara kyau, nan ma sai yayi magana. Shi yasa mu ma ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu, kuma ku daina shiru idan kun ga an yi ba daidai ba. To da haka Barira ta ce da Nana Aisha ki taimaka min. Aisha ta ce fa qultu, sai na ce in ahabba ahluki, je ki gaya wa iyayen ɗakin naki in suna so an a'udda halahum wa wala'uki li, take ma ni ba sai an jira shekara 9 ba, yanzu zan cike kuɗin in baki ki kai musu, amma fa da kin ba su kin dawo wajena. Akwai abin da ake kira da wala'i, shine uban ɗaki. Idan mutum bawa ne sai ka ‘yanta shi, to har yanzu kai ne mai uban ɗakinsa, mai gidansa, garanto da yaren turanci. Duk wata hulɗa da zai shiga a duniya kai za ka tsaya masa, in ya mutu kai za ka gaje shi. Ina ba ta an gane. Wannan shi ake kira da alwala. Shine manzo Allah ya ce alwala'u liman a'taqa, walittaka ta wanda ya yanta bawa ce.
To amma inda a ce bawan naka ne sai ka sai da shi, sai wani ya siya ya yanta, to shi wanda ya siye shi ya yanta din shine uban ɗakin sa ba kai ba. To shine Aisha ta ce idan suna so a madadin ki ɗau shekara 9 kina biyan su, ni yanzu zan cake kuɗin in baki ki kai musu, amma fa daga yanzu kin zama tawa ba tasu ba, ni ce girantanki, ni ce waliyarki, ni ce uwar ɗakinki. In suna son haka fa'altu zan yi. Fa zahabat Bariratu ila ahliha, sai Barira ta tafi wajen iyayen gidanta, asalin masu ita kenan. Fa qalat lahum, sai ta gaya musu abin da Aisha ta ce. Aisha ta ce idan kun yadda a madadin a ɗau tsawon shekara 9 ina ba ku aukiya duk shekara, ita yanzu za ta ba ku aukiya 9 ɗin, amma da sharaɗi in ta biya kuma na zama tata, ita ce uwar ɗaki na ba ku ba, ita ce waliyata ba ku ba. Fa abau alaiha, sai suka ce ba mu yadda ba. An gane ko? Fa ja'at min indihim. To da Barira ta tashi dawowa, wata hikimar Allah, lokacin da duk aka yi abin Annabi baya gida, suka tattauna da Aisha ta gaya mata, ta tafi. Da ta tashi dawowa lokacin Annabi ya dawo. Da haka da Barira ta shigo gida sai ta tarar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Shine faja'at min indihim wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama jalisun. Ko lokacin da Barira ta dawo daga wajen iyayen ɗakin ta sai ta tarar da ma'aikin Allah a gidansa a zaune. Faqalat, sai Barira ta faɗa a gaban Annabi, za ta gaya wa Aisha saƙon da ta aike ta da shi wajen iyayen gidanta. Ta ce inni aradtu zalika alaihim, ni na je na bijiran musu da wannan abin da kika gaya min na cewa in sun yadda zaki biya min fansar amma ki zama uwar ɗaki na. Fa abau, amma sun ce basu yadda ba, illa ay yakuna lahumul wala'u, sai dai su ci gaba da zama su ne iyayen gidana. Fa akhbarat Aisha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, take sai na Aisha ta gaya wa Annabi abin da yake faruwa. Tace kaji kaji, Barira ce ɗazu ta zo tace min iyayen ɗakin ta sun ɗora mata fansar aukiya 9, duk shekara za ta ba su aukiya 1. Sai na ce in sun ga dama ni zan biya mata duka yanzu, amma ni zan ci gaba da zamowa waliyata uwar ɗakin ta. An gane ko? To yanzu kamar magana an kai ta kotun koli, yanzu za a ji hukunci. Faqala, sai manzo Allah ya ce da ita Aisha din kenan, ya ce khuziha, ba su kuɗin ki karɓe ta, washtarqi lahumul wala'a, kuma ki kafe akan cewa lallai ke zaki ci gaba da zama uwar ɗakin ta. An gane ko? Domin fa innamal wala'u liman a'taqa, walittaka bawa ta wanda ya yanta bawance ba wanda ya sayar da shi ba. To anan mu lura, manzo Allah ba tilastawa masu Barira yake cewa sai sun siyar da baiwarsu ba fa. A'a, domin babu tilas a cikin ciniki. Amma abin da yake tilasta musu shine in dai kun yadda za ku sai da ita, wani ya yadda zai siya, to ba ku isa ku kafe kuma ku ce ku za ku ci gaba da walittaka ba. Domin a shari'ar musulunci walittaka ta wanda ya yanta bawa ce, ba ta wanda ya sayar da shi ba. Ina ba ta fahimta. To tun daga nan wannan sai ta zama ka'ida. Duk da asalin ƙadiyyar ta faru ne da Aisha da makotanta akan Barira, amma yanzu har Allah ya nade ƙasa duk wani wanda zai sai bawa ya yanta, to walittakar bawa tasa ce, ba ta wanda aka sai bawan daga hannunsa ba ne ba. An fahimci wannan? To kaga wannan ya zama sharadi a cikin ciniki. Aisha ta ce fa fa'alat Aisha, Barira kai ta ce fa fa'alat Aisha, sai Aisha ta yi haka. Ta ce to gashi zan biya mata kuɗin. Su kuma suna son kuɗin, suka karɓa, kuma dolen ku ku haƙura, tunda kun karɓi kuɗi to ni kuma ni ce zan ci gaba da zama uwar ɗakinta. To bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba Aisha umarnin ta haka kuma ta yi, thumma qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fin nasi, sai Annabi ya ce to kuma a tara mutane dan saƙon ya isa ko ina da ina. Domin ku gane a da mumbari shine kafar sadarwa, shine jarida, shine rediyo, shine satellite, shine wayar hannu, shine social media duka. Amfanin mumbari kenan. Shi yasa duk wani abu da ake so a sani za ku ga Annabi ya ce a tara mutane sai ya hauya huɗuba a kansa. Shi yasa ake yin huɗuba duk sati sati dan a rinka faɗakar da mutane halin da ake ciki. Wani a masallacin Juma'a zai san a wani yanki an samu wata annoba, a faɗakar kuma a yi addu'a, sannan a gaya wa mutane matakan da ya kamata su ɗauka na ne na kariya. A mumbarin Juma'a Ake nusar da al'umma hatta yanayin da ake ciki ma na ibada. Idan lokacin ibadar azumi ya kusa, a mumbarin juma'a ake faɗakar da mutane. Wani ba ruwansa, in ya bar masallaci ba ruwansa da wani wata. In ba masallaci ba, ta hanyar huɗuba ba zai san ma a wani wata ake ba. To da yawan ibadoji kuma suna bibiyar watanni ne. A wata kaza annabi yana nau'in ibada na kaza, a wata kaza Allah ya shar'anta ibada ta kaza. To a mumbarin juma'a limamai suke sanar da mutane, yanzu muna watan kaza, a cikin watan kaza sunna ta koyar da a rinka kaza, a rinka kaza, a rinka kaza. Wannan yana daga cikin amfanin huɗuba. Shi yasa dole limamai su zama wayayyu 'yan zamani. Kar ka zo kana huɗuba ana gyangyaɗi, saboda huɗuba tun ta shekara 1000 baya ce kake maimaita ta. Ana amai da gudawa kana huɗubar abin nan, aure ko ajo. Ma'ana ana ga kura, ana ga yaƙi, kana ga kura kenan. Mutane sun yi gabas, kai kayi yamma. Da haka dole ne liman ya zama current, ya zama yana bibiyar al'amura na zamani. An gane ko? Wannan kuma yana daga cikin ni'imar da Allah ya wa dukkanin wanda yake kan tafarki na sunna. Shi yasa za ku ga masallatan Ahlus sunna daban da wancananka. Ahlus sunna suna bibiyar irin waɗannan abubuwan, saboda wannan shine makasudin huɗuba, ba wani abu ba. Sanar da mutane me yake faruwa, me ya kamata a yi. Shugabanni ne za a yi musu hannunka mai sanda, ta hanyar huɗuba ake yi. To kuma wannan yake nuna maka tasirin media tun zamanin annabta. Tun zamanin annabi social media tana da muhimmanci. Amma kowane zamani da irin social media sa. Yanzu mu a zamaninmu Facebook ne, TikTok ne, Instagram ne da sauransu. A zamanin manzo Allah kuma huɗuba ce ta Juma'a, ta Idi, ƙaramar sallah da Idin babbar sallah, da kuma in wani abu ya taso na gaggawa sai manzo Allah ya ce ayi shela, as-salatu jami'a. To da sahabbai sun ji ana shela as-salatu jami'a, wani abu ya faru, manzo Allah zai yi sanarwa, sai ayi maza maza a zo a haɗu. Kamar baya baya, har yanzu ma za ku samu a wasu ƙauyukan mu ana irin wannan, in wani abu ya faru ana tashin sankirori ko sankira ya bi ya kewaye gari, ya jama'a gari, sarki ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku, bayan gaisuwa ya ce a tattara a ƙofar fada. To haka in ka koma baya can zamanin baya zaka ga haka. A kissar Annabi Sulaiman mun ga tasirin media. Tasirin media. Annabi Sulaiman yana amfani har da tsuntsaye wajen isar da sako. Tsuntsun hudu-hudu ya tafi wata uwa duniya, ya gano wani abu, ya zo ya gaya masa, kuma yayi amfani da haka ya ɗau mataki. Ahattu bima lam tuhit bihi wajituka min saba'in bi naba'in yaqin inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun azim. Sannan yana daga cikin midiyar da Annabi Sulaiman ya yi amfani da ita, dadduma da Allah ya hore masa. Dadduma ce zai shimfiɗa sai ya hau kai da shi da duk wanda yake so su raka shi tafiya da duk kayan da ake so a ɗauka. Sai ya kira wani suna daga cikin sunayen Allah, sai iska ta ɗauke shi, sai ta yi tafiya da shi tafiyar wata guda da safe, da yamma ma ta dawo da shi tafiyar wata guda. Shine Allah ya ce wa li Sulaimana riha guduha shaharun wa rawahuha shahar. Duk wannan dan sauƙaƙe sadarwa. To haka nan in muka dawo zamanin Annabi Musa, a zamanin Annabi Musa an yi amfani da sankirori wajen yaɗa saƙo. Wa ba'as fil madaini hashirin yatuka bi kulli saharin alim wa jumi'a ash-saharatu limiqati yawmin ma'lum. To da haka social media tana da matuƙar amfani, amma a yi amfani da ita wajen yaɗa alkhairi, ba wajen yaɗa sharri ba. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, thumma qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fin nasi, sai manzo Allah ya tashi a cikin mutane zai isar da sako kenan. Fahamidallaha, yayi innal hamdalillahi, shine ma'anar fahamidallaha, wa asna alaihi, yau tagwaita yabo ga Allah. A ka'idar Larabci, in ka yabi Allah da farko sau ɗaya sunansa alhamdu, in ka maimaita sunansa as-sana'u, in ka ukunta sunansa at-tamjidu. An gane ko? Shine Bahaushe yake cewa yabo da kirari da kodawa. Ya yabe shi, yayi masa kirari, ya koda shi. Yabo shine na farko, kirari na biyu, kodawa na uku. To shine fahamidallaha, ya yaba Allah, wa asna alaihi, ya masa kirari. Thumma qala, sannan ya ce, amma ba'du, bayan haka, fama balu rijalin, me yake damun wasu mutane ne?
Anan ba wai annabi bai san sunan su ba ne, amma yana daga cikin ladubba na mai wa'azi, musamman in wanda za a yi wa wa'azin mutumin kirki ne, zamiya ya samu, to ba a so a kama sunansa, domin kama sunan zai iya zama wato zarci. Amma idan fanɗararre ne, shaki mara kunya, baya kunya ya fito ya shakiyanci, to ana iya kama sunansa in za a yi masa wa'azi, don mutane su san sharrinsa kuma su guje shi, domin a yi masa sakayya daidai da aikinsa, jaza'an wifaqa, aljaza'u min jinsil amal. Yasa zaka ga Allah ya kama sunan Fir'auna karara, Hamana karara, Qaruna karara, sannan ya soke su, yasa jan fenti ya musu fenti. Inna fir'auna wa hamana wa qaruna wa junudahuma kanu khati'in. An gane ko? Da Fir'auna da Hamana da Qaruna da rundunarsu ba mutanen ƙwarai ba ne ba, saboda sun riga sun yi fito na fito ta fuskar rashin mutunci, da haka ba za a saurara musu ba. Da haka shi wa'azi ana ciza ana hurawa, akwai inda ba a buƙatar kama suna, akwai inda kuma dole sai an kama suna. Anan manzo Allah ya san waɗannan mutanen, amma ba mutanen banza ba ne, mutanen kirki ne, kuskure ne ya same su. To shine sai manzo Allah ya sitarta su, ya ce me yasa wasu mutane yashtariquna shurutan, suke kafa waɗansu sharuɗa, laysa fi kitabillahi, wanda babu su a littafin Allah? Sai manzo Allah ya ce ma kana min shar'in, duk wani shar'i da aka kafa, laysa fi kitabillahi, wanda babu shi a littafin Allah kuma ya ci karo da na Allah, fa huwa batilun, wannan sharadin bataccen sharadi ne, rusasshe ne, ma'ana ba za a yi aiki da shi ba. Wa in kana mi'ata shartin, ko ya kai 100 kuwa. Mutum ne zai kafa maka sharadi, yayi ta nanata maka har sau 100, to kar ka damu da nanatawa da ya sau 100, in sau miliyan ya nanata, in dai ya ci karo da wata aya ko wani hadisi, maimaitawar ba ta da wani amfani. Shi yasa malamai suka ce a nan da manzo Allah ya ce wa in kana mi'ata shar'in, ba yana nufin tahdidi ba ne, yana nufin me? Taukidi ne da mubalaga. Ma'ana ko ya kai 100, kar ka ɗauka cewa to kenan ya kai 101 a iya cikawa, ko ya saba wa Allah din. A'a, in zai kai miliyan ma ba za a cika ba. Daidai da faɗin Allah ne, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah lahum. Roƙa musu gafarar, ka kalli fa da wa ake cewa ya roƙa gafara, wa ake magana da shi? Manzo Allah. Allah ya ce ko ka roƙa musu gafara ko ka roƙa musu gafara, in za ka roƙa musu sau 70 ba zan karɓa ba. Allah kenan. Wato Allah shine Allah, duk wanda ba shi ba bawa ne. Kuma wannan yana nuna maka ka shiga taitayinka. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama babu wata halitta mai girma mai daraja a wajen Allah kamar sa, amma idan Allah allantakarsa ta motsa to Allah ne, kowa ya bi shi. Yanzu in Allah ya ce da manzansa sallallahu alaihi wasallama in ya roƙa wa munafikai gafara sau 70 ba zai karɓa ba, yana nufin yanzu mu in mu roƙa kuma fa mu muna da wani adadi ma, mana an rufe ƙofar kar ma wani ya fara. Wannan yake nuna maka abu Allah a sannu. Shi yasa manzo Allah ya ce da Allah ya ce in na roƙa musu sau 70 ba zai karɓa ba, a tausayi irin na annabi ya ce da na san in ne sau 71 zai karɓa zan yi, amma na san ba yana nufin in ne sau 71 zai karɓa ba, abin da yake nufi dai ba zai yi ba. Saboda su Larabawa sun saba amfani da kalmar 70 in suna so su nuna abu da yawa. Ko sau 70 za ka roƙe ni ba zan baka ba, ko sau 70 za ka yi kaza ba zan maka ba. Shi adadin 70 ɗin sun gaje shi ne. Kamar ɗan adam ne ya ce an masa menene goma ta arziki, ba ana nufin adadin goma ba, kila wani ma biyu aka yi mar, amma sai a ce goma ta arziki. Abinda Bahaushe yake nufin ya ce an maka goma ta arziki, yana nufin an kai matuƙa wajen kyautata maka, ko da sau ɗaya ne kuwa. Da haka wani adadi ne da aka gada a yare, amma ba wai lafazin ake nufi ba, ma'anar ake nufi. Ina fata an gane. Da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce ko da sharadi ya kai 100, in dai ya ci karo da wata aya ta Qur'ani ko wani hadisi na manzo Allah ingantacce, wannan sharadin rurgi ake da shi, ba a cika shi. Manzo Allah ya ce qada'ullahi ahqqu, hukuncin da Allah ya zartar shi yafi daidai da abi, shi yafi daidai da riko da shi. Wa shartullahi awsaqu, kuma sharuɗan Allah sun fi ƙwari sama da sharaɗin kowa. Wa innamal wala'u liman a'taqa, ku sani dai walittaka ta wanda ya yanta bawa ce, walittaka ta wanda ya yanta bawa ce.
Sheikh Bassam ya ce ma yustafadu min al-hadith, abin da za mu ciro na fa'idoji na fiqhu daga wannan hadisi. Na farko, mashru'iyatu mukatabatil abdi. Shari'ar musulunci ta tabbatar da bawa ana dora masa fansa, shine ya biya wani kuɗi dan ya fanshi kansa, kamar yadda nassin Qur'ani ya faɗa, fakatibuhum in alimtum fihim khairan. Haka ya tabbata da hadisi ana mukataba, ya tabbata kuma da nassin Qur'ani ana mukataba. Sai Sheikh Bassam ya ce li'annahu dariqun ila takhlisihi min ar-riqi wa fakki raqabatihi, domin ita dora fansa hanya ce daga cikin hanyoyi da ake kuɓutar da bawa daga bauta, kuma a hutar da wuyansa daga igiya wacce ake ɗaurawa bayi, khususan ma'a quwwatil abdi alal kasabi wa salahihi, musamman in ka san bawan in ka yanta shi zai iya ci gaba da rayuwarsa a ƙashin kansa, ba yaro ba ne ƙarami wanda dole sai ka bashi abinci, a'a ya balaga zai iya sana'a ya nema wa kansa abinci. To wannan shine sharadin farko na kula. Idan bawa yaro ne ƙarami, kai kake ciyar da shi, in baka ci da shi ba, ba wanda zai bashi abinci, to a wannan lokacin ba a yanta shi, ka ci gaba da riƙe shi a matsayin bawa dan ka ci gaba da kula da shi. Sharadi na biyu kuma, idan ka san bawan mutumin ƙwarai ne, kamar yadda nassin Qur'ani ya tabbatar, fakatibuhum in alimtum fihim khairan. To sannan wa husn tasarrufihi, kuma an san bawan nan zai zauna lafiya da kowa, fa fiha ajrun. Dan haka idan waɗannan sharuɗa suka cika kuma mutum ya yanta bawa bisa ga su, to zai samu lada kabirun mai girma. Qala ta'ala, Allah ya ce fakatibuhum in alimtum fihim khairan, ku yanta bayin ku matuƙar kun san alheri a tattare da su. Abu na biyu, annal kitabata takunu mu'ajjalatan ala aqsatin yadfa'uha al-abdu shay'an fa shay'a. Fansa da ake dorawa bawa ana iya karkasa masa, ba dole sai ya biya kuɗin nan take a dunkule ba, a'a ala aqsat, ana iya karkasa masa, an gane ko? Yadfa'uha al-abdu, bawa ya rinka bayarwa mu'ajjalatan lokaci bayan lokaci, shay'an fa shay'an, a hankali a hankali. Li'annahu hina aqdil kitabati la yamliku shay'an, domin lokacin da ake dorawa bawa fansa ta yi a lokacin bai da komai, bal ma haka ne, lokacin da baka dora wa bawan ka fansa ba yake tsaka da amsa sunan bawa, to ai bai da kuɗin kansa. In kuɗin sa biliyan 1 ce a aljihunsa, ba tasa bace, ta waye? Haka ce, ta mai gidansa ce. Da haka sai ka dora masa fansa, to daga lokacin ne ya samu yancin ya fara tara kuɗi. Yanzu duk abin da ya je ya sana'a ya samu, kuɗin nasa ne, to daga nan zai rinka tsakura maka. Amma in ba haka ba, bawa duk wahalar da zai je ya sha ya samo kuɗi, mai gidansa zai iya bincikewa ya mare shi ya ce kawo nan, saboda shi bawa da shi da abin da ya mallaka duk na mai gidansa ne. Da haka fasara ta ajilu fiha lazima, da haka dole ne tunda a lokacin da ka dora masa fansan bai da kuɗi, to dole ka tsahirta masa, a bi shi a hankali a hankali har ya samu ya biya. Wa min huna, daga nan ne akhadha ba'dul ulama'i ma'anaha, daga nan ne ma wasu daga cikin malamai suka ciro ma'anar kalmar mukataba din. Suka ce ai abin da ake nufi wani agreement da aka rubuta tsakanin mai bawa da bawan kan cewa bawan zai biya kuɗi kaza, kuma daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, kuma a duk lokaci kaza zai ba da kaso kaza. To daga nan ne aka samo alkitaba, rubutu, an gane ko? Ko kitaba, rubutun da aka dora wa bawa na fansa bisa ga sharaɗin zai biya wani abu a fansar da shi, a yantar da shi. Abu na uku, jawazu ta'jili taslimil aqsat al muajjala. A cikin hadisin da muka karanta ya halatta idan aka baka bashi aka karkasa maka kuɗin bashin, kana da dama ka ɗauki kuɗin rana ɗaya ka zo ka biya. Mai bashin ba zai ce a yayin ni mun yi sai nan da shekara kaza za ka biya ni ba, da haka ba zan karɓa ba. Irin abin da an ce bankin duniya suke wa ƙasashe irin namu, sai su ɗora mana bashi, sai su ce sai nan da shekara 20 za ka biya, kuma in ka je ka kai kuɗin ba za a karɓa ba, sai dai wai a karɓa a aje maka a gefen banki, amma kuɗin dole sai sun kai wannan shekarun. Saboda me? Saboda duk kwana kuɗin haihuwa suke yi, suna haihuwa, to wannan haihuwar ita su suke so. To a musulunci ba haka bai, wannan ba daidai ba ne. Idan ka ce ka ba mutum bashi sai nan da shekara 10 zai biya, an yadda. To idan ya samu a shekara ɗaya fa, sai zo ya biya, kuma in ya biya dole ka karɓa. Kun ga Barira an ce shekara 9 za ta yi tana biya, amma rana ɗaya Aisha ta zo ta biya mata kuma aka karɓa. Da haka ya halatta ai wannan. Suka ce litakhlisil mukatabi, dan a kuɓutar da shi bawan da aka dora wa fansar minar riqi, daga bauta, ajilan cikin gaggawa. Wa huwa ma'khuzun min Isti'anati Barira bi Aisha ala zalika. Ta ina muka samu wannan hukuncin? Ta hanyar zuwa Barira da neman taimakon Nana Aisha akan ta biya mata. Abu na huɗu, jawazu bai'il mukatab. Ya halatta bawan da aka ɗorawa fansa yayi siye da siyarwa. Li'anna annabi sallallahu alaihi wasallama, ko a siye shi kai, li'anna annabi sallallahu alaihi wasallama azina li Aisha fi shira'iha, domin annabi ya yi wa Nana Aisha izinin ta sayi Barira. Shi bawan da aka ɗora wa fansa bawa ne, kuma zai ci gaba da aiki yana biyan kuɗi, amma duk da haka kuma za a iya cinikin sa fa duk da haka. Yanzu mai bawa ya ɗora wa bawan fansa akan zai biya shi kuɗi kaza, sai ya biya rabin kuɗin. To shi kuma mai bawan duk da haka sai ya shiga matsatsin kuɗi, yana son kuɗi da gaggawa. Shari'a ta ba shi dama kuma ya kama bawan ya je sai da shi. Duk wancan kuɗin da ya bashi kuma ruwa ta sha. Allah ya raba mu da bauta in dai ba ta Allah ba. Bauta ta Allah ita ce bautar gaskiya, ita ce wacce in baka yin ta ma baka more ba. Amma bauta ko a gidan wani sarki ce kake yin ta, billahi allazi azaba ce. Ko a gidan wani sarki kake yin ta. Allah ya raba mu da ita. Daka wa Barira lam tati Aisha illa li talabil auni. Ita Barira ta zo wajen Nana Aisha ne daman dan neman a taimaka mata ta biya wancan kuɗin fansa. Wa qad mana'ahu ulama'u, amma wasu malamai sun ce yin hakan bai halatta ba. Wa yahtajuna ila jawabin an hadha alhadith. Sheikh Basam ya ce to in ku sun ce bai halatta ba, mu ku ga zahirin hadisi ya nuna mana halacci, sai sun kawo mana wata hujja da amsar da za su ba mu game da wannan hadisi dan mu sauka daga kansa mu koma maganar su. To menene abin da malaman suka ce bai halatta ba? Wasu suka ce neman taimakon dan a fansa, dan mutum ya yi ya fanshi kansa. Suka ce baya daga cikin wajajen da ya halatta mutum ya bara. Kamar hadisin Aisha ya nuna haka, an gane ko? To haka nan wasu malaman suka ce sai da bawan da aka dora wa fansa bai halatta ba, su kuma suka kalli bawan dan tausaya masa. To shi ma in sun ce haka, hadisin Aisha ya nuna haka, tunda Barira fansa aka dora mata, kuma Aisha ta zo ta shiga ciniki za ta siye ta, kuma annabi bai ce baki kyauta ba, ya za a yi sun dora mata fansa kuma zaki ce zaki siya? Ai ba a haka, annabi bai faɗi wannan ba. To da haka tare da dukkan girmamawa a nan fatawar malamai sai dai in sun zo da wata hujja da dalilin da ya saba wa zahirin hadisi. Amma in ba haka ba, in duk malaman duniya ne suka ce ba za a yi ba kuma hadisi ya nuna za a yi, sai a ba su haƙuri a yi aiki da hadisi. Wannan shine daidai. Domin manzo Allah maganarsa sama da take da ta kowane malami a duniya. Shi Allah ya ce abi, ba wani malami ba. Kowane malami zai iya kuskure, amma shi manzo Allah, Allah ya tsarkake shi daga kuskure cikin isar da sako. Duk yawan malamai in sun kai cikin garin Kano za su iya kuskure, domin ba ma'asumai ba ne. In ɗaya zai iya yi, biyu ma za su iya yi, in biyu za su iya yi, uku ma za su iya yi, in shi kaɗai ya iya yi, in sun kai dubu ma za su iya yi. To in ta tabbata malamanka sun yi kuskure akan wata fatawa ta saba wa zahirin hadisi ko zahirin Qur'ani, sai ka roƙa musu gafara Allah, amma sai ka riko da me? Qur'ani ko hadisi. Amma baka cewa a'a mu a nan ra'ayin Imamu wane muke. To da kai da Imamu wane ahir manzo Allah ya ce ka ce kai da Imamu wane, waye Imamu wane? Abdullahi dan Abbas ya ce da yaran tabi'ai yana gaya musu hadisi sai su ce Abubakar, an ce Abubakar ya ce kaza, an ce Umar ya ce kaza, ya ja ya tsaya ya ce kai ina ce muku annabi ya ce, kuna cewa Abubakar ya ce, Umar ya ce. Ya ce wallahi yayi kirar sama ta muku ruwan dutse ta zaka iya shura maganar kowa in ta ci karo da ta manzo Allah, sannan ka yadda mai imani ne, sannan ka cika mai imani. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ubangiji ya rantse da buwayarsa ya ce na rantse da Ubangijinka, la yu'minuna, duk ba za su yi imani ba, ko sun yadda da rukunnan imani shida, har yanzu ba su cika masu imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai sun ɗauki wuƙa da nama sun baka cikin duk abin da yake gudana tsakaninsu. Wane ya ce ai kaza, wane ya ce ai kaza, kai kuma ka ce ai kaza, to sai sun haƙura da duk nasu sun dawo naka. Sannan thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadai, kuma idan ka zartar da hukuncin da ya saba wa nasu, sai sun yadda nakan shine daidai, sun haƙura da nasu, kuma yadda da dole zuciya sai ta bi. Allah ya ce wa yusallimu taslima, su miƙa wuya kai da fata, to sannan ne suka cika imani. Amma kana jin ga sunnar manzo Allah, kai ga wani ra'ayi na wani malamin ka, ga sunnar manzo Allah, kai ga wata fatawar shehinka, Kuma har yanzu kana so sai an ce da kai arni ne kai? Kana raba wuta? Domin Ubangiji ya ce ma kana lil mu'minin wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan ba'ida. Ba zai yi ba ga mu'minin gaske namiji ko mu'minar gaske ta mace, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, am Allah da ma'aikinsu su ce ga yadda za a yi, ay yakuna lahum al-khiyaratu, su kuma su ce wai ga yadda za a yi. Mu'minin gaske baya wannan, namiji ko mace. Sai Allah ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, wanda ya saba wa Allah, ga abin da Allah ya ce ayi shi ya tafi wani waje, ga abin da manzo Allah ya ce ayi shi ya karkace zuwa wani waje, faqad dalla dalalan ba'idan, ya bata bata kuma na nesa ba ma na kusa ba. Da haka su malamai fitilu ne na shari'a, suna haska maka dan ka bi hanyar manzo Allah. Amma fitila fa ka sani batirinta yakan iya yin sanyi. Idan fitilar ka batirinta ya sanyi, maza maza nemi wata batiri. Fitila in NEPA ce irin ta Najeriya, ana iya shekara ba wuta, kaga akwai matsala. Da haka ahir kada mu riƙe wani malami riƙon mutuka raba takalman kaza. Manzo Allah kadai ake wannan riƙon, shi kadai ne Allah ya ba mu lamu wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi shi za ku shirya. Amsar shine in kuma kuka saba masa fa, wallahi kun bata, kowa kuka bi. Da haka ahir. Da haka shi yasa a nan Sheikh Bassam ya ce malamai sun ce amma ba za a yi haka ba. To amma kuma hadisi ya ce za a yi, sai ya ce to nan muna buƙatar sai sun kawo mana amsa akan wannan hadisin, sannan mu sake hadisi mu kama amsar tasu in ta gamsar. In wani hadisin ne ya shafa wannan, to sai mu riko da wancan mu ƙyale wannan, duk hadisai muka riƙa. Amma ba yadda za a yi muna ji muna gani mu sake reshe mu kama ganye. Sai ya ce wa mimman qala bi jawazi bai'ihi, na daga malaman da suka ce halal ne a sai da bawa ko an ɗaura masa fansa ko yana tsaka da biya, daga cikinsu akwai al-Imamu Ahmad rahimahullah. Imamu Ahmad dan Hanbali, Allah ya ji kansa da rahama. Dan kada wani ya ce kai wa hadisin fahimtar kai tsaye, ai malaman nan sun fi ka sani. Ka san yana da cikin hujjar da ake fakewa in ana so a ɗauke ka daga kan gaskiya, ai malaman nan sun fi ka sani, ai kaza. Allah ya bar girma, ban ce na kai su sani ba. To kai kuma bashin da za a bi ka shine, shin a cikin magabata akwai wanda ya taba faɗar abin da ka faɗa dan a san kai ma ba molan ka kai ba? To shine Sheikh Bassam ya ce to Imam Ahmad ya taba faɗar wannan magana. Kaga shi ba ra'ayi ne na yau ba. Hadisi ya faɗa kuma an samu cikin malaman da duniyar musulunci ta yarda da su ya taba faɗa. To kaga duk wanda ya saba a nan ba wai Imam Ahmad ya saba ba, me ya saba wa? Hadisi. Sai kawo abin da zai warware wannan magana. Allah ya samu gane. Abu na biyar ya ce anna sharɗal wala'i fil bai'i batilun, sharɗanta walittaka a cikin ciniki na bawa wannan ɓataccen sharaɗi ne, li'annal wala'a lil mu'tiqi la lil ba'i'i, domin walittakan bawa ta wanda ya yanta shi ce ba ta wanda ya sai da shi ba. Fa huwa lahmatun ka lahmatin nasabi, ita walittaka tsoka ce ko nama ce kamar naman dangantaka. Yadda ka san wani baya haifar ɗan wani, to haka wani baya walittaka ga bawan wani. Yanzu a ce kai ka haifi ɗa amma ga ubansa can, zai yiwu? Ai ba zai yiwu ba. To kai ka yanta bawa kuma ga uban ɗakinsa can, a ba zai yiwu ba. Kai ka yanta bawa kai ne uban ɗakinsa, kai ka haifi ɗa kai ne ubansa. Duk sharuɗan da suke gindayuwa akan uba da ɗa akan ka suka gindaya, domin kai ne uba. Duk sharuɗan da suke gindayuwa akan walittaka akan wanda ya yanta ne, domin shi ya yanci. Da sannan ya ce ya'udu naf'uhu ala man an'ama alal atiqi bil itqi, duk fa'idojin walittaka suna komawa ne zuwa ga wanda ya yanta bawa. An gane ko? Daga shi bawan, domin shi wanda ya zama uban ɗakin bawa, idan bawan ya mutu shi zai gaji bawan. An gane ko? Idan bawan ya ɗauko wata rigima shi zai tsaya masa, in bawan ya samu wata fa'ida da shi za a ci. To duk wannan amfanin gare shi yake komowa. La ala man ba'ahu wa akhadha thamanahu, ba ga wanda ya sai da bawa ya karɓi kuɗin sa ba. Wa hadha min tamami adalillahi fi ahkamihi, wannan yana daga cikin cikar adalcin Ubangiji Cikin hukunce-hukuncensa. Ma'ana a shari'ar musulunci ba kura da shan duka gaddi da kwashe kuɗi. In dai kaga kura ta sha duka, to kuɗin ma nata ne. Amma a musulunci kura da shan duka gaddi da kwashe kuɗi babu wannan. Kai da shan wahala, wani da cin amfani, a musulunci ba wannan. La tazlimuna wa la tuzlamuna. Wa amma al-bai'u, amma sai da bawa kuwa tare da ilil aqda, domin annabi bai bata wannan kulla ciniki da Aisha ta da iyayen ɗakin Barira ba, bi mashtaratahu awliya'u Barira ala Aisha, duk da abin da su waliyan Bariran suka sharɗanta wa Aisha. Wa inna ma afada sallallahu alaihi wasallama anna sharta batilu, kawai abin da manzo Allah ya nuna sharaɗin da ya ɓatacce ne, amma cinikin yana nan. To da haka idan aka samu ciniki amma sharaɗin sa ɓatacce ne, to abin da ake yi shine a gyara sharaɗin a ci gaba da cinikin. An gane ko? Wa zai ba mu wani misali na wani sharaɗi wanda da ka ji shi ka san ya ɓata ciniki? Misali, mutum ya ce zai aura maka ‘yarsa amma babu saduwa. Wannan zai yi? Kaga sai a ce to aure yayi amma dai akwai saduwa. Ba za a ce to auren ya mutu ba, a'a, aure bai mutu ba. Ko mutum ya ce na saida maka riga amma ba za ka sa ba, to riga dafa ta ake a ci? Na za ka sai min da riga ba zan sa ba? Ai asalin amfanin riga shine sawa. Ba yadda za ka kulla ciniki ka cire amfanin abin cinikin. Ko a ce an sayar maka da mota amma ba hawa, to me za a yi da ita? To wannan shine abin da ya kamata mu kula da kyau. Duk abin da yake jigo ne na abu, to baka cire wannan abin a matsayin sharaɗi. In kai haka kayi gwari. Da haka idan aka zo za a gyara cinikin, sai a canja wannan sharaɗin, amma ba ɓata cinikin za a yi ba. Mutumin da ya aurar da yarsa ya kafa sharaɗin ba za a sadu da ita ba, sai ta bayyana shi da saurayin da yake yaro ne, soyayya ta rufe masa ido, ya ɗauka aure kallon jambaki da jagira ne da aishado. To sai da aka ɗaura auren ya gano ashe ba haka ba ne. To ba ta za a yi an kashe aure ba, a'a, kiran uban yarinya za a ce masa to kai ba haka ake ba, to ka aura masa ita ba magana saduwa, ina aure? Ayo, to sai a gyara wannan sharaɗin, sai a soke shi, shikenan aure ya gyaru. Ka sayan masa da riga ka ce ba sawa, to me zai da ita? Mayafi ce da zai rufa? Sai a ce a'a, to dole dole ka bar shi ya sa rigarsa. An gane ko? Da ire-iren waɗannan abubuwa. Da haka manzo Allah ya gyara sharaɗi a cikin cinikin Aisha da iyayen ɗakin Barira, amma bai ɓata ciniki ba. Abu na shida, akhadha al-ulama min hadha al-hadisi anna al-ba'i'a idha ishtarata 'ala al-mushtari itqa al-'abdi al-mabi'i fa inna ash-sharta sahihun. Malamai sun ɗauko daga cikin wannan hadisi cewa mai siyarwa idan ya sharɗanta ga mai siye na ‘yan tabawa, an gane ko, shi bawan da za a siyar ɗin, to fa inna sharɗa sahihun, sharaɗin ya inganta. Ma'ana bawan da za a siyar maka dan ka ‘yanta, ana kuma da damar a sharɗanta maka sharaɗi a cinikin bawa. Kar a ce a to shi da zai yi sadaka dan me za ku sharɗanta masa wani sharaɗi? Za a iya sharɗanta masa sharaɗi a ce to wannan bawan za a siyar maka da shi, an yadda akan za ka ‘yanta shi, to amma daga cikin sharuɗan banda kaza banda kaza. In wannan kaza da kaza ɗin bai saba wa Qur'ani da sunna ba, dole ka cika. Za mu sayar maka da bawa, amma bawan nan ba ma son a yi aikin gona da shi. Suna da damar su sharɗanta maka, ba ca suka yi ba za ka yi aiki duka da shi ba, aikin gona. To kaga sai kai wani aikin da shi. In ka yadda ka karɓa ba laifi, dole ka cika wannan sharaɗin. Duk ranar da suka ganka ka tura bawan su gona, suna da damar su kai ka kotu a warware ciniki, su dawo maka da kuɗi, su karɓi bawan su. Kamar yadda za a iya auren maka da yarinya a ce maka amma fa banda ɗiban ruwa, duk wani aiki na gida za ta yi maka, amma ba ta zuwa gefen rijiya, kila tana da aljanu, in ta je gefen rijiya suke tashi, kar su tunjiba wa mutane a cikin ruwa. To duk ranar da suka ga cewa ka kai ta gindin rijiya ɗiban ruwa, to suna da damar su tada ƙayan baya. Da muka auren maka da ita babu maganar ɗiban ruwa, me yasa ka bar ta ta je bakin rafi? Tana da aljanu ƴan ruwa, in ta je gefen ruwa ana samun matsala. To kaga in kana so ka zauna da ƴarsu, dole ka cika wannan sharaɗin. Ba za su ce maka ba za ta yi aiki ba, ba yadda za a yi aure ba aiki, amma ana iya keɓance wani nau'i na aiki a kafa maka sharaɗi a kansa, kuma in ka karɓa dole ka cika. An gane ko? Wa yajibu alal mushtari ay yu'tiqahu, fa in lam yaf'al a'taqahu al-hakim. To sannan za su iya karɓa maka sharaɗi su ce za mu sayan maka da bawa, amma da sharaɗin ƴan tashi za ka yi, kai ma ba bautar da shi za ka yi ba.
Kai ne ka zo kana neman bawa, sai suka ce to gashi muna da bawa, amma mu bawan mu idan an siye shi ‘yanta shi za a yi, ba zai ci gaba da zama bawa ba. Sai ka ce daman ni ma ‘yanta shi zan yi, kafara ce ta hauni ko wani abu, sai ka siya. Kana siya kwana ɗaya biyu kuma baka ‘yanta bawan ba, to suna da damar su kai ka ƙara, mun siyan maka da shi ne dan ka ‘yanta shi, tunda baka ‘yanta ba ga kuɗin ka, dawo mana da kayan mu. Ko a ce an siyar maka da fili da su da zummar za ka yi masallaci, kana siyan filin kuma kawai sai aka ga ka hau shaguna, suna da wasu ce a mu ma in dabarar shagunan ce ai mun iya, nan filin kawai so muke a yi masallaci, amma mu ƙarfin arzikin mu ne bai kai mu masallacin ba. To amma duk wanda zai siya ya dan rage mana asara, shi mu sauƙaƙa masa yi masallaci, za mu siyar masa. Da haka kai da ka siya ka fara shaguna, ba na shaguna ba ne, dole kai masallaci. In ko ba za ka yi masallaci ba, in ga kuɗin ka dawo mana da filin mu. Suna da damar wannan. An gane ko? Li'anna al-itqa haqqullahi, domin yanta bawa haƙi ne na Allah. An gane ko? Shine suka ce fa in lam yaf'al a ataqawla hakimu li'anna al-itqa haqqullah. In ma bai yi hakan ba, a wani kaulin na malamai ba dole a warware cinikin ba, kotu za a kai shi, kotu ta tilasta masa ya yanta bawa. Dole ciniki yayi kuma dole ya yanta bawa, ba zai ci gaba da bautar da shi ba, saboda ya siye shi ne daga wajen masu shi bisa ga sharɗin zai yanta shi. An gane ko? To sannan suka ce wa huwa mutashawwifun ila itqir riqabi, kuma shi mai fata ne zuwa ga yanta bayi, ko shi bawan da aka yi wa haka an yi masa ne dan yana kwaɗayi da so na ya samu yanci, sai aka ɗora masa fansa, kai kuma sai ka zo ka siye shi, to kar a ɓata wannan tunani nasa ko wani abu makamancin haka. Ko kuma shi wanda ya sai bawan ya zamo daman manufarsa shine ya yanta bawa. To da haka duk in an maka ciniki akan irin wannan sharuɗa dole ka cika su, domin ba su saba wa zahirin nasi ba. Abu na gaba na bakwai ya ce ashkala alal ulama'i iznun nabi sallallahu alaihi wasallam li Aisha bi shira'i Barira min ahliha. Da yawan malamai sun samu rudu dangane da izinin da Nana annabi wa Nana Aisha na ta sai Barira ta yanta ta daga wajen iyayen gidanta, ma'a muwafaqatihim ala ishtira'il wala'i lahum, tare da malamai da yawa sun yadda sharɗanta walittaka da Aisha ta yi ga masu Barira, wannan abu ne wanda yake tabbas manzo Allah ya goyi da bayansa. Wa huwa shar, amma su kuma sharɗanta mata da suka cewa ba za a yi hakan ba, wannan sharɗi ne wanda manzo Allah ya rushe shi. Wa huwa sharɗun batilun, batacce, ma ittifaqil ulama ya la takrimin nabi an qasdi tagririhim, tare da cewa malamai sun yi ittifaki akan takrimin nabi, karamcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an qasdi tagririhim, gabarar rudar abokan cinikayya. Ai annabi zai iya cewa Aisha rabu da su, sayi baiwar, in kika siya kawai ki yanta daki, ki riƙe wani takata ma ba sai sun sani ba, ko kar ai maganar wa hakan sai an yi kuma abin ya zo ya zama rigima. To amma ba haka ake so ba, a fito da komai fili kowa ya san shi. Da ka fa zahabu, sai malamai suka tafi fi ta'wili zalika, dangane da bawa wannan hadisi fassarori, mazahiba kasira, a matafiyoyi mabambanta masu yawa. Wasu ce la'alla saboda kaza ne, wasu ce la'alla saboda kaza ne, amma dai zahirin abin da hadisi ya nuna shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya soke sharaɗin mutanen can, ya tabbatar da sharaɗin Aisha, domin shine wanda ya dace da daidai. Wa ahsanuha, mafi kyawun abin da malamai suka fassara hadisin da shi, ayyukala shine a ce inna siyaqal qissa, haƙiƙa zubin labarin, yufhamu minhu, ana fahimtar annan nabiyya qad bayyana hadha al-hukma, manzo Allah yayi bayanin wannan hukunci ne, wa annal wala'a lil mu'tiqi la li ghairihi, cewa walittaka ta wanda ya yanta bawa ce ba ga waninsa ba. Fa arada haula'il ba'i'una an yashtarul wala'a dama'an bihi. To amma su waɗanda za su sayar da baiwa ita Barira din sun so ne su fake da gangan, dan su ma suna ganin in Aisha ta yi sako-sako sai su ƙwace walittakar, lima ya'udu bihi alaihim min an-nafi, saboda abin da walittaka take jawo wa wanda yake da ita na amfani ga bawan da yake yi wa walicci. Wala alla allazi sawwaga lahum al-iqdamu alaihi, kuma tayu abin da yasa suka yi wannan jarumtaka na gudanar da haka, anna aqdal kitabati qad tamma, saboda yarjejeniyar mukatabar fansar ta riga ta cika. Domin wani lokaci zaka ga mai ciniki yana yin wani wayo, sai an kulla ciniki an yi komai, ya san ciniki ya fada. Idan ya san ma kai talaka ne, shi mai kuɗi ne, ya san a yunwace kake, sai ya fara baka dan wani kaso na kuɗin kaci, ya san ba za ka iya dawo da su ba, to sai ginda maka wani sharadi.
Ya san ba za ka iya dawo da kuɗin ba. Wani lokaci masu ciniki masu wayo suna yin irin haka. Da wasu malamai suka ce abin da yasa su ma waɗanda suka so su kwaci walittakan Barira daga hannun Aisha suka kafa sharaɗin, su ma sun so su yi irin haka ne. Sun san yadda Aisha take da kwaɗayin santa ‘yanta bayi. To suna ganin a kwaɗayin santa na ta ‘yanta bawa za ta iya yadda da wannan sharaɗin nasu, ta sayi Barirar, in ya so ta ce kuma walittakan Barirar ta ci gaba da zama a hannunsu, ita dai kawai ta bayar dan Allah. To wannan suka so su yi amfani da shi. To amma kuma ina, sai hakan bai tabbata ba. Wa qad salima ba'd nujumihi. To amma kuma wani daga cikin shashin irin wannan abubuwa da ake hasashen faruwarsu a ciki, to malamai suka ce ko kusa ma ba su tabbata ba zuwa ga a jingina su da hadisin. Ma'ana cikin wasu maganganun baya da alaƙar da ya kamata ma a ambata su kan cewa za a yi tsammanin faruwarsu a cikin haka. Wancan dai tana daga cikin abin da ƙila hankali zai iya yadda dan wannan suka yi. Fatawahhamu anna hadha yukhawwilu lahu mushtirat alwala, sai suka yi tsammanin yin hakan, wannan dabarar, zai halatta musu samun walittaka. Walakin annabi ghadib, sai dai annabi yayi fushi, ayyuta la'aba bi kitabillah, domin hakan ya zama kamar wasa da littafin Allah, wa ahkamihi, da hukunce hukuncen Allah, bi adna shubahi, da mafi kankanta shubha. Faqama wa wa'adha an-nas wa bayyana lahum anna kulla shartin laysa fi shar'i Allah fa huwa batil. Da haka manzo Allah ya tashi ya faɗa, ya wa'azi, kuma ya bayyana wa mutane cewa dukkan wani sharaɗin da baya cikin shari'ar Allah, to wannan sharaɗin ɓataccen sharaɗi ne, mahama kasura, ko mun yawansa, wa mahama ukkida, ko mun ƙarfinsa, li'anna al-khaira wal adla fi ittiba'i shar'ihi, domin alheri da adalci yana cikin bin shari'ar Allah, wa sharru wa zulmu wa sharru wa zulma fi ibti'adi anhu, sannan sharri da zalunci yana cikin nisanta shari'ar Allah. Sai ce waffaqana Allahu littiba'ihi, Allah ya mana gaman katari wajen bin shari'ar Allah. To abubuwan da Sheikh Bassam ya kawo na fawaid suna da matuƙar yawa, kuma tun ɗazu ake nuna min lokaci ya riga ya cin mana. Da haka za mu haƙura mu dakata a nan, la'alla idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu mako mai zuwa ko mu cika sauran ko kuma mu bar ƴan uwa su je su bi da kansu, sai mu tashi akan hadisi na gaba. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muke kuskure, Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.